Sannan muna miƙa ta'aziyya, muna an yi rasuwa babba a wannan ƙasa tamu. Sarkin Zuru wanda kuka sani, Muhammad Sani Sami ko na biyu, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Ina tsammanin kun samu sanarwar rasuwarsa. Shi yasa karatunmu ko sallar mu ta huɗu da muka yi a satin nan cewa ai haƙuri, ba wani ɗaya daga cikinmu hadda shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, kamin kama kai sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba sa kuma kowa zai dawo cikin ƙasar nan ba. Kowa zai zo yi abin da aka ɗebo masa kuma ya koma. Kowa zai zo yi abin da aka ɗebo masa in lokacin yayi ya ƙare. Shi yasa ake son mutum ya bar legacy masu yawa na alkhairi, yayi ƙoƙari ya ta gabatar da ayyukan alkhairi, a yi ta masa addu'a yana nan da baya nan. In ka samu rayuwarka haka ta kasance, to ina tabbata maka ka samu sa'a duniya, domin duk abin da kai ma za ka mutu. Kuma abin da an matsalar rayuwa, duk abin da kai ka bari tarihi ka bari a duniya. Sarkin Zuru mutum na wanda ya jihadi ƙwarai da gaske a cikin ƙasar Zuru. Ya yi amfani da shekarunsa da yake da su masu yawa, ya yi ƙoƙari. Mu taɓa samun damuwoyi, mun shiga da'awa ƙasar Zuru, mun yi da'awa aƙalla na sani mun musuluntar da fiye da mutum 3,000 a cikin ƙasar Zuru. Ba mu taɓa samun a ɗauko ƙaranmu a zo da ita ba wajen sarkin Zuru ya kama mu wasu, face sai ya taimake mu kuma ya kama, kuma babu suka kuma babu cin zarafi tsakaninmu da shi. Muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta mu sarkin Zuru. Abin da ya gabatar na rayuwarsa na alkhairi, Allah ya bi masa da shi zuwa aljanna. Abin da ya gabatar na kuskure a cikin rayuwarsa, duk ɗan adam mai kuskure ne, muna roƙo Allah shi yafe masa, Allah shi yafe masa, Allah ya sanyaya masa, da dukkanin sauran wayanda suka riga mu gidan gaskiya. Ƙasan nan kwanakin nan mun samu jarabobi na manya-manyan jarabobi na mutuwar manya-manyan shugabanni. Duka wa'azi ne gare mu. In su da suke sarakuna da shugabannin ƙasa an ɗauke su, to kaiwa kake? Allah ka yafe mana, Allah ya sanya masa. Allahumma aqsim lana min.